Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu ne muka samu labarin mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Malam Muhammadu Buhari, inda ya mutu a Ingila, kuma mutane suke ta alhinin mutuwarsa a gida Najeriya. Yanzu haka dai mai girma shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, ya tura mataimakinsa domin zuwa ya ɗauko gawar marigayi tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari domin kawo ta ƙasa Najeriya domin sallar sa da kuma yin jana'izarsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Muna ƙara amfani da wannan dama mu jajanta wa 'yan uwansa da kuma 'yan Najeriya, domin wannan mutuwa ta taɓa mutane da dama wa'anda suke da ruwa da tsaki a na gida Najeriya da kuma dukkanin musulman duniya baki ɗaya. Wanda da ya ɗan sha gajeriyar jinya yayin da ya tafi kafafunsa ya shiga Ingila domin a duba lafiyarsa, yana jin yanayin jikinsa ya canza ba kamar yadda yake ji ba, sai aka samu labarin rasuwarsa, inda mutane suke ta tunanin cewa ya fi sati da rasuwa tun waccan Lahadin Allah ya masa cikawa. Amma saboda dalilin bincike-bincike da kuma ƙoƙarin yadda 'yan ƙasa za su tsinci hali na juyin juya hali domin jimamin mutuwarsa, ya sanya ba a sanar ba, ake ta ƙoƙarin yadda mutane za su fahimta. Wasu da dama kuma sun zo suna ta miƙa saƙon ta'aziyarsu domin yadda tsohon shugaban ƙasa ya yi abubuwan alkhairai da dama a ƙasar Najeriya. Wasu kuma suna ganin aibinsa domin shi ma yana da ruwa da tsaki a tsadar masarufin kayayyaki da ake ciki. Tuntuni dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike da mataimakin shugaban ƙasa domin ya isa ƙarin Ingila ya ɗauko gawan marigayi domin a shigo da ita Najeriya a sallace ta, a kuma yi abubuwan da addinin Musulunci ya tanada domin yadda ake tsara binne musulmai. Malam Muhammadu Buhari tsohon gwamna ne a garin Maiduguri, kuma ya yi mulkin soja a lokacin da yake wakiltar Najeriya domin miƙa gudunmawa ta fanni daban-daban. A nan ne kuma ya kuma dawowa a matsayinsa na farar hula, ya kakar zaɓe har sau biyu, ya shiga na uku. A wannan shine Allah ya bashi ikon lashe wannan zaɓe na Najeriya. Muna ƙara miƙa ta'aziyarmu ga 'yan uwa da kuma abokanan arziki da 'yan uwa musulmai da ke faɗin duniya baki ɗaya, domin Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa kuma aljannar Firdausi makomarsa. Ku ci gaba da mana subscribing domin samun sababbin shirye-shirye.
Mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wa Baba Buhari rasuwa. Labari suke ne yanzu yanzu da nake muku bayani. In ba ku manta ba, ya sha fama da jinya a satin da ya gabata. Na yi bidiyo nake ce muku yana nan London. Yanzu yanzu labari kana da cewa fa ya cika ya riga mu gidan gaskiya. Yanzu dai bayanai suna ƙara fitowa, idan suka fito zan sanar da ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi, Allah sa ya huta.
Tafiya a baya babba,
Mutuwa ba yaro babba.
Ɗan adam ba komai ne ba.
Ɗan adam ba kowa ne ba.
Tafiya a baya babba,
Mutuwa ba yaro babba.
Ɗan adam ba komai ne ba.
Ɗan adam ba kowa ne ba.
Tafiya a baya babba,
Mutuwa ba yaro babba.
Ɗan adam ba komai ne ba.
Ɗan adam ba kowa ne ba.
Baba ina za ka ne mulki an yango gida zani ne in zauna da yan uwa. Baba tafiya a baya babba,
Mutuwa ba yaro babba.
Ɗan adam ba komai ne ba.
Ɗan adam ba kowa ne ba.
Tafiya a ba yaro babba.
Mutuwa ba yaro babba.
Ɗan adam ba komai ne ba.
Ɗan adam ba kowa ne ba.
Yi tafiya ba shiryawa ba, tafiya ba dawowa ba, tafiya ba yaro.